Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mom ɗin Saif da sosai ta ji wani irin daɗi a ranta. Taɓe baki tai ta bi Zara da kallo, kana ta kalli Saif wanda ya je gaban Abban Kedi jiki a saɓule ya gurfana kan gwiwowinsa. Sannan sosai cikin maraicewa yana kallon sa ya ce, "Wallahi Abba, tsinta tai ba bata ne ba." Abban Kedi ya ce, "Kai dai ka rubuta sakin ko?" "I Abba, amma me? Ai tunda har ka rubuta ta gani shikenan, bana son jin wata magana. Ka tashi kawai ka bi uwarka ku tafi. Dan baka da wani amfani a gare mu tunda har abban naka ma baka amfana mishi da komai ba. Bayan bijire masa da kai ka watsa mishi ƙasa a ido. Mutumin da in dai muka haɗu bayi da wata magana sai taka, ya kasa ɓoye farin cikinsa, duk a tunaninsa lafiya kuke zaune da Zara, ashe kana nuna masa ne kawai saboda wata banzar munafukarka. Ƙwalla cike a idon Saif, muryarsa na rawa yana kuka ya ce, "Wallahi Abba, kuskure ne, ba da niyya ne sakinta ba, tuni na janye waccan manufar. Yanzu da gaske nake son in faranta mishi, shi yasa ma ban bata sakin ba na fasa. To yanzu da ta gani ai ya zaunu, babu aure tsakaninka kai da Zara. Ka je ka auri wannan baturiyar da kake so, babu wanda zai hana ka, tunda dama can ba mu isa da kai ba. Sha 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 kawai fitsararre. Har ni za ka raina wa hankali wai ka yi saki a kuskure? Bayan ƙaryar da ka gama shirya mana yanzu har kana rantsuwa wai da gaske ne har cikin ranka. Kai mishi alƙawarin ba za ka rabu da ita ba har abada. Ashe dan iskanci ka ma rubuta mata takardar sakin ta, mu ne kake raina a hankali." Ransa ya ƙara ɓaci ya girgiza kai ya ce, "Wallahi ka bani mamaki. Wa a ce ranar da abban naka ya rasu har ka iya rubuta Zara saki saboda kai a gurinka burinka ya cika, mai takura maka ya tafi. Yanzu za ka yi rayuwa yanda kake so ko? To ka je ka yi ta yi, in dai duniya ce za ka gani. Kul ba bakinka ba wallahi, kar ka sake ka ce za ka yi wa ɗana baki." Mom ɗin Saif ta faɗa cike da masifa. Yayin da Saif a rikice cikin kuka ya ce, "Wallahi Abba, ba haka ba ne. Kafin na san da rasuwa Abba ne na rubuta mata wannan takardar, wanda ɓacin rai ne kawai sa na rubuta saboda saɓanin da muka samu da Zara, amma ba da niyya ba." Abban Kedi da ke kallonsa cikin girgiza kai ya ce, "Sam ni yanzu ba abin da za ka faɗa min na yarda da kai. Baƙin hali ne ka riga ka gado shi a gun uwarka, ga ta nan. Sai ka bi ta ku tafi can ka ɗora daga inda ka tsaya, tunda haka kake ganin zai fishe ka." Daga haka Abban Kedi ya fita daga falon don ransa a ɓace. Yana ji mom ɗin Saif sai masifa take ta yi mishi. Saif kuwa ya tafi gun Hajiya cikin kuka yana faɗin, "Hajiya, wallahi ba haka ba ne, don Allah ku fahimce ni." Hajiya da duk haushinsa take ji ta ce, "Allah dai ya shirye ka, ni ka ga tafiyata, ba zan tsaya sauraron shashanci ba. Shashashan yaro irin ka mara tarbiyya da baya bin umarnin iyayen shi, sai ƙarya da ka sa a gaba kana gaya mana dan kar mu ga laifinka. A dole ka maida mu shashashe, to kai ne shashashan in gaya maka." Nan ta tashi ta fita daga falon sai masifa take ta yi. Ya bi ta da kallo ɗauke da idanuwansa da duk suka yi jajir suna fidda ƙwalla. Haka ya koma gun Umman Kedi, bata ko tsaya ta saurare shi ba ta wuce. Haka ma Umma wacce a tunaninsa za ta tsaya ta saurare shi, amma haka ta tafi ita ma ta bar shi. Gaba ɗaya ma falon kowa ya watse sai mom ɗinsa da Jamil da duk tausayinsa yake ji. Mom ɗinsa kan farin ciki take sosai don gani take hakan zai sa dole shi ya haƙura ya bi ta, don burinta kenan ta tafi da shi ya zama nata ita kaɗai. Ba ta son ya sake kula su Umma da ma duk wani dangin Abba. Hakan ya sa a ranta ta tanadar mishi gatan da za ta ba shi, ba ɗan ƙarami ba ne, wacce za ta sa ya manta su gaba ɗaya sai abin da ta ɗora shi a kai. Nan ta ƙarasa gurin shi, zuciyarta na mata zafin kukan da yake, za ta rarrashe shi. Ya tashi da sauri ya fita sai ɓangarensa ya rufe kansa a ɗaki. Suka bi sai faman ƙwanƙwasa mishi ƙofa suke ita da Jamil, suna ba shi magana amma fir ya ƙi buɗe ƙofar. Ɓangaren Umma kuwa ƙarfin hali ne kawai ta tafi ta bar shi. Amma a ranta duk ta ji ba daɗi, wacce tana barin gurin kai tsaye ɗakin su Nusaiba ta nufa.
Ta je ta samu Zara kwance kan gado tana kuka. Nadiya da Dije sun yi tagumi sai kallonta kawai suke, sun kasa rarrashinta. Nusaiba kuwa na zaune a kusa da Zara ɗin, ta haɗe kanta da gwiwa sai kuka take ita ma. Wacce bata taɓa sanin ainihin alaƙarsu da Zara ba sai yau. Da can duk a tunaninta ko ƴan uwan juna ne kawai, ashe uwarsu ɗaya bata sani ba. Dan ko da kuskure Umma bata taɓa gaya musu ba. Shigowar Umma ne ya sa Nadiya da Dije suka fita daga ɗakin. Haka ma Nusaiba a hankali ta tayi ta fita daga ɗakin. Ganin magana Umma ke sanyi da Zara. Bayan sun fita ne Umma ta zauna a hankali kan gadon tare da janyo Zara jikinta. Cikin muryar rarrashi ta ce, kukan ya isa haka Zara. Yi shiru ki ji, ki gaya min me yasa tun lokacin da Saif ya sake ki baki gaya kowa ba sai yau. A hankali Zara ta ɗago daga jikin Umma, kanta ƙasa, hawaye na kan fuskarta. Bata share ba sai 'yan yatsunta da ta kama tana wasa da su kamar mai jin nauyin Umma. Cikin muryarta da ta sha kuka ta ce, tsinta ne a ɗakina, ba bani yayi ba. Umma da ke kallon ta ce, tsinta kika yi, amma shine kika san ranar da ya rubuta miki sakin? I, a ranar ne da muka. Sai ta yi shiru ta kasa ƙarasa zancen. Umma ta ce, ranar ne da kuka yi me? Muryar ta can ƙasa kamar ba za ta yi magana ba. Ta ce, saɓani muka samu a ranar, shine na ce sai ya sake ni. Shi kuma ya ce ba zai sake ni ba. Haushin hakan ya sa na ce ni kuma idan bai sake ni ba sai na kira Baffa na gaya mai abin da ya min. Shi ne haushin ganin da gaske zan kira Baffa ya karɓi wayata ya jefar. Duk ta farfashe. A lokacin ne ina ga ya rubuta min saki ban sani ba. Don hankalina na gun wayata da ya farfasa min ina kuka. Ina cikin kukan ne kawai na ga ya zo ya bani haƙuri. Har yana ce min zai saya min wata wayar. Hakan ya sa na haƙura har ma muka shirya za mu zo gida saboda abban Kedi ya kira shi ya ce mu zo, yana son ganin mu. Shi ne bayan na shirya zan fita daga ɗaki na ji na taka abu. Ko da na duba sai na ga dunƙulalliyar takarda ce, ban san ta mece ba. Hakan ya sa na ɗauka na ware na duba. Inda ko kaɗan ban yi mamakin abin da na gani a rubuce ba. Sai ma ƙoƙarin yaga takardar ne. Dan yanayin yadda na ganta a dunƙule kaɗai ya fahimtar da ni fasawa ya jefar. Amma sai ban samu na yaga takardar ba, na ji ya soma kira na kan na fito mu je. Shine ina sauri na koma na dunƙule takardar na saka a jakata. A lokacin ne ko da muka zo gida sai muka tarar da ashe Baffa ne ya rasu. Ta share ƙwallon da suka zubo mata sannan ta ci gaba da cewa san abin da abban Kedi ya yi tunani ba haka ba ne. Ba bayan rasuwar Baffa ne ya sake ni ba, kafin haka ne, kuma sai ya fasa bai bani ba. Ni kuma da na ganta ban yi niyyar sanar da kowa ba, haka ma saka ta da ni a cikin jakata. Ba ina nufin in nuna wa wani ba, sai dai dan idan na samu lokaci in yaga. Amma sai abubuwan da suka faru yau ya sa na kasa jurewa. Na wanda kawai in fitar da takardar don ba kaɗan na ji zafin yadda mahaifiyar shi ke zagin ku ba, har tana gaya muku maganganu marasa daɗi. Ta ƙarashe maganar ne sosai cikin muryar kuka. Umma da ke sauraron ta shiru ta yi ta kasa cewa komai. Duk tausayin Saif take ji a ranta. Umman Kedi ko wacce tun ɗazu ta shigo ɗakin tana tsaye a bakin ƙofa, ta ji komai. Hakan ya sa jiki a sabule ta ƙarasa gurin ta zauna tana kallon Zara. Ta ce, kun yi kuskure daga ke har shi Zara. Sam bai kamata a ce da ilimin ki kin nemi saki a gun mijinki ba, akan wai don kun samu saɓani. Shi kuma bai kamata a ce ya biye miki ba har ya bar zuciya ta ɗebe shi, ya kai ga rubuta miki saki. Umma ta ce, haka ne kam Zara yarinya ce, bai kamata a ce ya biye mata ba. Ita kuma ban san jahilcin mene ya ɗebe ta ba kamar wacce bata je Islamiyya ba. Wawuya kawai. Umma ta faɗa cikin ɗaure fuska tana kallon Zara, wacce da saurinta ta sunkuyar da idanuwanta ƙasa, ƙwalla cike a idanuwanta. Har suka shiga silalowa a hankali kan kumatunta. Umma bata damu ba sai kallon Umman Kedi ta ce, yanzu abin da ya kamata yayi ki yi wa Alhajin Kedi bayani a wanke Saif daga gare shi, har ma da Hajiya da duk suka fice cike da jin haushinsa. Amma maganar gaskiya saki kam ya zaunu. Don haka shine mafi a'ala, ba zan iya jure cin mutuncin mahaifiyarsa ba. Umman Kedi ta ce, gaskiya kan cin mutuncin nata ya yi yawa har da tozarci. Amma ina tausayawa Saif, sam ba zai ji daɗin hakan da za mu yi mishi ba. Musamman ma yanda har ya kasance Zara na ɗauke da cikinsa.
Umma da ke kallon ta ce, yayi kenan. Zara fa ba ta da komai. Ɗauke da mamaki Umman Kedi ta ce, kamar ya cikin ya zube ne? Ɗauke da mamaki Umman Kedi ta ce, kamar ya cikin ya zube ne? Dan da jimawa fa Alhaji ya gaya min, ya ce Abban Saif ya gaya masa har yana murna zai fara ganin 'yan jikokinsa. Allah sarki, Umma ta faɗa wacce take ta ji ƙwalla sun ciko mata ido. Ta ce wani zazzaɓi ne da mura da ya kama Zara. Shi ne fa ya ɗauka ko ciki ne da ita. Har ni ma na ɗauka ko haka ne, sai gashi Saif ɗin da kanshi yake gaya mun. Shi ba abin da ma ya taɓa shiga tsakaninsa da Zara. Ko da akwai, ta tambayi Zara tana mai kallonta, wacce kanta ƙasa ba tare da ta iya kallon Umma ba ta girgiza mata kai alamar a'a. A sanyaye Umma ta ce da Umman Kedi, kin gani ko? Yasa kawai na ga rabuwar auren shi ya fi tunda dukansu ba son junan suke yi ba. Umman Kedi da ta yi shiru can ta numfasa sannan ta ce, to Allah ya sauwaƙe, ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Umma ta ce amin tare da share ɗan guntun hawayen da suka fito da gefen idonta. Zara kuwa tana jin hukuncin da Umma ta yanke bata san me yasa ba, sai ji ta saki kuka a hankali. Umman Kedi ta tafi da ita jikinta sai rarrashinta take tana faɗin, kar ki damu, daina kuka, komai ya wuce kin ji. A hankali Zara ta gyaɗa mata kai. Umma dai sai kallon su kawai take yi. Su Jamil kuwa suna can sai rarrashin Saif suke buɗe ƙofa, amma still ya ƙi buɗewa. Suna jin sa sai kuka kawai yake yi. Duk Jamil ya biya damu ga haushin mom ɗin Saif da yake ji sosai a ran shi. Har gani yake kamar a dalilin ta ne Saif yake buɗe ƙofa. Shi yasa kawai ya tafiyarsa ya bar ta gurin, sai ci gaba take da doka ƙofa. Tana rarrashin Saif cikin lallaɓawa. Dan so take ko yaya ta shawo kansa har ya haƙura ya yarda ya bi ta. Don haka ma san bata gaji da rarrashin nasa ba. Amma kiran gaggawa da aka yi mata a waya ne yasa dolenta ta bar gidan ba don taso ba. Jamil kuwa da ya je gida kasa zama ya kuma dawowa, amma sai ya tarar Saif ɗin baya nan, ya fita. Hankalin shi ya ji ya tashi kadda mom ɗin tashi ta yi nasarar shawo kan shi ya bi ta sun tafi. Bai ko iya shiga cikin gidan ba, ya je gun gateman ya tambaye shi ko wannan matar da ta zo tare suka fita da Saif. Gateman ne ya ce masa a ta riga shi fita, dan kafin ma ta fita sai da ta yi min alheri mai tsoka, ta kuma bani lambar wayarta ta ce idan na ga ya fito na kira ta na sanar da ita. Jamil da ke sauraron shi ya ce, to ai Saif ɗin ya fita, ban gan shi a ɗakinsa ba, ko motar shi ba ta nan, kana nufin baka ga fitar shi ba ne ko me? A'a, na ga fitarsa yanzu yanzun nan, ni ma na buɗe masa gate, kuma har na kira wannan hajiyar na gaya mata. Ina gama waya da ita ne ma ka shigo. Tsaki kawai Jamil ya tafi da sauri ya ja motarsa ya bar gidan. Ya je duk inda yake tsammanin zai samu Saif amma bai gan shi ba. Duk ya rasa me zai yi, ya sake komawa gidansu Saif wai ko zai gan shi ya koma. Amma bai gan shi ba, sai mom ɗin Saif ɗin ya gani wacce tana mishi magana ko kula ta bai yi ba. Ya shiga motarsa ya wuce. Bata ji haushinsa ba sai ma shiga motar ta yi. Ita ma ta sa direban ta ya bi shi a baya. Yayin da shi kuma Jamil bai zarce ko ina ba sai makabarta. A mamakinsa kuwa sai ya samu Saif a can gurfana a gaban kabarin Abba. Yana kuka ba na wasa ba. Duk idanuwansa sun kumbura sun yi wani irin jajir da su lokaci ɗaya. Jamil shi ma lokaci ɗaya ya samu kansa da yin kuka. Ya tafi sannan a hankali ya ƙarasa inda Saif ɗin yake. Mom ɗin Saif kuwa da ke biye da shi, kasa ƙarasawa ta yi gurinsa sai juyawa ta ta fita daga makabartar. Jikinta duk a saɓule. Wacce kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci cewa tunani ne fal a ranta da kuma nadamar da ta bayyana a ƙarara a kan fuskarta. Ko da Jamil ya ƙarasa gun Saif ji ya yi kuka ya ƙwace mishi. Hakan ya je cikin kuka ya kama Saif ya rungume shi sai rarrashinsa yake, yana ba shi baki, yana ba shi haƙuri. Amma Saif bai iya daina kukan ba har sai da Jamil ya ja shi suka fita daga makabartar. Wannan shine farkon labarin inda aka fara idan masu sauraro ba su manta ba. Ci gaban labari. Mom ɗin Saif na tsaye a gun inda suka faka motocinsu. Tana kallon Jamil ya wuce da Saif suka je suka shiga mota. Ta ji duk ranta ba daɗi ganin irin kukan da Saif ke yi. Gashi ta san ba ta da damar da za ta je ta rarrashe shi. Hakan ya sa kawai ta je za ta shiga mota, direban ta ya saurin buɗe mata murfin motar ta shiga tare da ɗaga wayarta da ke ta faman ruri. Wacce da alama mara lafiya take da shi a gida, shi yasa duk hankalinta ya rabu gida biyu. Dan tana ɗaga waya sai cewa ta ya aka yi ne?
Ya sake farfaɗowa ne yanzu? Sai ta shiru tana sauraron amsar da ake bata. Da ba a jin menene, kawai dai yanayin fuskar ta ya nuna ba hakan ta so ji ba. Can ta ce, "Ok, na ji, amma ka tabbatar ka yi gaggawar sanar da ni idan ya sake farfaɗowa. Saboda ba na son ya mutu ba tare da na san wanda ya aikata hakan a gare shi ba." Nan suka gama wayar ta tsinke kiran. Yayin da Jamil shi kuma da shigar su mota ya ciro wayarsa yana tunanin wanda zai kira ya zo ya ɗauki tashi motar. Saboda motar Saif suka shiga, tashi motar na can a fake, gashi Alu direba tunda suka yi hatsari da Abba yana asibiti bai ko san inda yake ba. Hakan ya sa ya kira direban gidansu. Suna gurin har sai da ya zo sannan ya bashi ki suka wuce gaba ɗayansu sai gidan su Saif. Har mom ɗin shi da ke biye da su a baya. Saif da bai ko san da mom ɗin tashi tana tare da su ba saboda yanayin da yake ciki. Yana fitowa mota sai ji ya kansa yayi wani irin sara masa da kuma jiri da ya ɗebe shi lokaci ɗaya. Ya yi daga-daga zai faɗi, Jamil ya yi saurin kama shi. Haka ma mom ɗinsa ta zo da sauri za ta kama shi. Shan kunu Jamil ya yi saurin cewa a'a, ta bar shi zai iya. Hakan ta tsaya bata ce mishi komai ba, sai kallonsa kawai ta yi. Dan ta fahimci haushinta yake ji. Amma bai hana ta bi bayan shi ba har ya tafi da Saif ɗakin shi ya kwantar da shi, sannan ya masa allura da lokaci ɗaya ya hau yin bacci. Yana gama allurar ne ya fita daga ɗakin nan mom ɗin Saif ta je ta zauna kan bed kusa da Saifuddin tare da ɗora hannunta a hankali kan goshinsa. Tana shafa goshin nasa har zuwa kan shi. Cikin sauƙi ajiyar zuciya saboda wani sanyi da ta ji a ranta na ƙaunar ɗan nata da ya ratsa ta. Wacce yau ce ranar farko da ta taɓa shafa kansa tun yana jariri. Bai taɓa samun wannan damar daga gare ta ba sai yau. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.